Ya kamfai zai kasance a wannan karon? Zargin amfani da matasa a yaƙin neman zaɓe zai ɗora ko kuma a'a? Bayan buɗe ƙofar fara kamfe ga 'yan takarar shugaban ƙasa da na masu neman kujerar Majalisar Tarayyar Najeriya. Sani Ahmad Zangina ɗan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ne, wacce Bola Tinubu ke takarar shugaban ƙasa.
Ita jam'iyyar APC ai jam'iyya ce ta lumana da kuma son zaman lafiya. Shugaba Tinubu yana da kyakkyawan fatan cewa za a yi yaƙin neman zaɓe cikin kwanciyar hankali a Najeriya da kuma shi kan shi gudanar da wannan zaɓe. A duk da cewa shi ɗan adawa ba za ka iya masa ba, duk abin da ka masa cewa zai yi ba a masa ba. Bayan da za ka yi, ita ce demokradiyyar, haka siyasa take. To amma abu mafi mahimmanci shine ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ta ɗauki kowa da kowa a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, duka 'yan Najeriya. Duk matasa da ake zargin ko ake ganin za a yi amfani da su wajen yaƙin neman zaɓe, su yi kansu faɗa, su yi kansu kuma tambayoyi. Duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baka ka kasha wani ko ka zagi wani ko ka tada hankalin wani, yana da 'ya'ya, shi ma yana da 'yan uwa. Ina nashi 'yan uwan, ina nashi 'ya'yan wanda sun fi ka jin daɗi, sun fi kowa jin daɗin wannan mulkin da ɗan uwansu ko babansu ko kawunsu ko ma waye nasu.
A Talatar makon nan ne 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyu daban-daban suka rattaba hannu kan yarjejeniyar tabbatar da yaƙin neman zaɓe cikin lumana. Sai dai madugun adawa Atiku Abubakar da ke takara a ADC bai je sanya hannun ba. Martin Dixon ɗan jam'iyyar ADC ne a Najeriya.
Abu na farko da manyan shugabannin wannan jam'iyya suka faɗa shine jam'iyya ce da take bawa matasa dama da kuma mata musamman domin su kawo gudumawarsu ga ci gaba na Najeriya. A ba su dama su yi takara, a ba su dama su yi shugabanci na jam'iyya, ba wai kawai yadda aka saba da ana amfani da matasa wurin banga na siyasa ba. In kuma ka duba, jam'iyya ta ɗauki mataki ta kawo matasa da yawa a cikin shugabancin jam'iyya, kuma an kawo matasa da yawa a wajen takara. In ka duba musamman ma kaman a Adamawa, ina ganin kaman mafi yawa na matasa da suka ɗauki tikiti na House of Assembly sun fi yawa ne a da ƙananan shekaru a jam'iyya ta ADC. Saboda haka jam'iyyar mu tana ƙoƙari ta ga cewa matasa sun yi abin da ya kamata, ba wai su yi banga na siyasa ba. A yi to abin da ake kira issue based campaign, ba campaign kawai na ihu a kan titi.
Ko akwai wasu shawarwari da ƙwararru kan harkokin siyasa ke da ga matasa da 'yan siyasa? Dr. Ibrahim Baba Shatambaya ya ce da akwai.
Zai yi kyau idan har su matasan sun bijire ma irin wannan yunkuri da 'yan siyasa ke tursasa musu ko kuma suke sa su su shiga a yin wasu ayyuka wanda za su tada tarzoma ko kuma su keta dokar ƙasa a wurin tafiyar da kamfe-kamfe da jam'iyyoyi mabambanta da kuma 'yan takarkari ke yi a shirye-shiryen zaɓuka masu zuwa. Kamar yadda muka sani, babu yadda za a yi shirye-shiryen zaɓe da kuma wasu ayyukan zaɓe ba tare da amfani da matasa ba. Sai dai su matasan ya kamata su yi la'akari da cewa a matsayinsu na jagororin gobe, ya kamata a ce sun tafiyar da hankulansu ta yadda za su tafiyar da harkoki na kamfen ba tare da tada tarzoma ba ko kuma keta wani doka, ko ya Allah dokan nan ta ƙasa ce ko kuma ta zaɓuɓɓuka. Ya kamata su san da cewa wannan ƙasa ana buƙatar zaman lafiya, kuma suna da gagarumar rawa da za su iya takawa wurin ingantar da zaɓe.
Baya ga Atiku da bai kasance wurin rattaba hannu kan yarjejeniyar gudanar da yaƙin neman zaɓen cikin tsanaki ba, shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC kuma gwamnan Oyo Seyi Makinde bai halarci zaman ba. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.